Barka da zuwa Momin Minal Novel TV. Danna subscribe, mun gode. Assalamu alaikum jama'a masu sauraro na. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin littafin namu mai suna Ummul Khairi, kashi na 15. A zahiri kuwa murguɗa mara baki ta yi ta ce, "Ko ma dai menene, please ka cika ni. So nake na watsa ruwa in je in gaida Ammi." Ta ƙarasa magana tana hararsa ƙasa ƙasa. Dr. Adam ya ce, "Kin san me matata? In ta harare ni kyau take ƙarawa, amma ke kuma muni ma kika ƙara, kuma ni za a murguɗa min baki domin zan yi maganinsa." Umar Khair ta ce, "Yadda dai kake yabon matarka, ni dai ban ga hakan ba. Asali ma matarka ba ta da wani fasali. Ai ni namiji ce." Dr. Adam ya ce, "Ke dakata, kar ki zage ta domin ita ce tauraruwata, ina son matata." Ummul Khair ta ce, "Sai ka daina haɗa matarka da ni." Ta ƙarasa zancen da murguɗa baki, ga idanunta ya ciko da ƙwalla. Ai kuwa sai jan bakinta ta yi a cikin na Dr. Adam. Kissing ɗinta ya sosai kuma na mugunta, don sai da leɓenta ya yi jajir ya ga tana ta zubar hawaye, sannan ƙyale ta ya cika ta ya tashi ya sauka a kan gadon, sannan ya dube ta ya ce, Kin ga kishi da matata ba abu bane mai sauƙi, tun wuri ki cire kishinta a ranki, don na ga kishin ki yayi yawa har zai shiga bayi." Sai ya juyo maganar Ummul Khair a kunnensa tana cewa, "Allah ya sauwaƙe na kishi da matarka mara kunya kawai. Dama haka malamai suke, ba su da kunya." Kasa shiga bathroom ɗin ya dawo ya ce, "Ni kike cewa mara kunya ko? Dama wa ya ce miki malamai suna da kunya? Lallai sai na nuna miki rashin kunya irin tamu ta malamai." Kanta ya yo gadan-gadan. Ai Ummul Khairi bata san sanda wani ƙarfi ya zo mata ba, ta tashi a ɗari ta shige bathroom ta murɗa key. Dr. Adam kuwa abin dariya ma ya bashi, ya ce, "Da kin tsaya da kin ga rashin kunya irin ta malamai." Bakin gado ya koma ya zauna, ya ga dai Ummul Khairi ba ta da niyyar fitowa a bayin, gashi har 12 ta yi. Don haka jallabiyarsa ya ɗauka ya sa, ya zo daidai bakin bayin ya ce, "Kin san kin ci bashi, kuma in kin gama laɓan ki fito mu yi breakfast a falo." Ficewa ya yi a ɗakin ya nufi ɓangarensa. Ummul Khairu kuwa na jin fitarsa ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Ya Allah, ka mallaka min zuciyar bawan nan naka ya ringa kallo na na fi kowace mace." Wata zuciyar kuma ta ce mata, "Da ma haka malamai suka iya soyayya, gaskiya ke kam kin yi dace, gashi komai nasa mai burgewa ne da tsari." Haka dai Ummul Khairi ta gama watsa ruwa tare da tunanin mijinta wanda take ƙara tsunduma a ƙaunarsa, sai da ta yi alƙawarin ba za ta taɓa bashi kanta ba har sai ya fara son ta kamar yadda take son shi. Ya furta mata yana son ta sannan za ta yarda da shi. Dr. Adam kuwa yana shiga ɓangarensa, ruwa ya watsa, yana fitowa a bathroom Binta ta shigo ɗakin, ta kalle shi ta ga alamun wanka ya yi. Nan fa ta ji wani baƙin ciki ya tokare ta a maƙoshi, ta ce, "Shi ne don ka nuna min ka yi wani abu za ka tsaya ka yi wanka a can ba, sai ka zo nan ka yi?" Dr. Adam ya ce, "Kin san na gajiyar da ita, na mata wankan tsarki, shi ya sa ya bar ta a cikin ruwa, in ta gasu da kyau sai ta yi wanka." Wani malulun baƙin ciki ta haɗiye da ƙyar ta ce, "Ai da ka tsaya kun yi wankan tare, in ya so ka goyo ta a baya." Murmushi Dr. Adam ya ce, "Ki sha kuruminki, ai wannan shi ya fi komai sauƙi." Sannan ya dube ta ya ce, "Kin haɗa mana abin kari?" Binta ta ce, "Ya muka da kai? Ai na gaya ma ba wanda zan yi wa girki a gidan nan." Dr. Adam ya ce, "Me kike nufi? Kina nufin su Amina ma baki ba su sun ci ba?" Binta ta ce, "Ai Aisha na nan za ta musu girki, dan ni ban ajiye ba, ba zan wahalar da kaina ba." Dr. Adam ya dube ta ya ce, "Kin yi ƙarya ki ƙi wa uwata girki, wallahi wallahi kin ji na rantse sai kin yi wa mahaifiyata girki, jahilar banza kawai. Ke in banda darajar iyaye kin kai na auren ki? To in kina son zama da ni ki kyautata wa mahaifiyata, shine zaki mallake ni gaba ɗaya har zuciyata." Binta haka.
Dolenta ta koma ɓangarenta ta ɗaura wa Ammi girki. Dr. Adam kuwa ko da ya gama shirinsa cikin kwalliyarsa wanda ya yi matuƙar kyau, ɓangaren Ammi ya nufa. A falo ya tarar da Ammi da Aisha suna kallon tsohon wa'azinsa da aka sa a TV. Dukawa ya yi ya gaida Ammi. Ammi ta amsa cikin farin ciki ta ce mar, "Ina ɗiyata, ta tashi lafiya?" Dr. Adam ya ce, "Lafiya lau," a kunyace. Sannan ya dubi Ammi ya ce, "Ammi, me kika ci da safen nan?" Ammi ta ce, "Aisha ta haɗa mana tea mun sha da biredi." Dr. Adam ya ce, "Na sa wannan mara kunyar ta dafo miki abinci don ta ce ba za ta dafa ba da amarya ba saboda kishi irin nata." Amma ta ce, "Ai da ka bar ta, don ni ko ta girka ba ci zan yi ba don ban yarda da tsaftar ta ba." Ummul Khairi ce ta sallama ta shigo, amma ta amsa mata cikin sakin fuska ta ce, "Lale ɗiyata, sannu da shigowa." Shi ko Dr. Adam sai wani kallon ƙasa-ƙasa yake wa Ummul Khairi da ta sha adonta cikin riga da siket na shadda 'yar Mali pink colour. Sai ƙyalli take yi wanda ta sha aiki da adon stone-stone a jikin kayan. Ta tufke gashinta ta yi donut da shi, sai ta ɗau farin mayafi shara-shara ta yafa shi a kanta, ta riƙe ɗankwalin kayan a hannunta don bata iya ɗaurawa ba, don lokacin da tana gida bata ma sa manyan kaya sai English wear. Ga wani ƙamshi mai narkar da zuciyar mai sauraro da take yi, don haka Dr. Adam ya lumshe idanunsa ya jingina da kujerar da yake kai a can gefe, wanda Ummul Khairi bata san ma yana ɗakin ba. Aisha ce ta ce, "Antina, kawo ɗan kwalin na ɗaura miki, na san ba iyawa kika yi ba kuma zai miki kyau." Amma ta ce, "Ai ke iyawa kika yi zabiya, ki tashi ki haɗa mata abin da za ta ci don na san bata karya ba." Aisha ta ce, "To Ami, bari na ɗaura mata sai na haɗa mata noodles." Don ɗan kwalin Aisha ta karɓa ta naɗa mata shi kwas, ta yi kyau abinta ta fito amaryar ta sak. Dr. Adam kuwa baki ya buɗe yana kallon ta, hasken kyamarar sai ya kashe ya matsa snap. Aisha kuwa na gama mata ta ce, "Bari na je na haɗa miki noodles, zai fi sauƙi." Ummul Khair ta ce, "No, bar shi, cornflakes kawai zan iya sha." Aisha ta ce, "Dama antina kin fi son sa da abinci, shi yasa baki faye ƙiba ba." Tashi Aisha ta yi ta shige kicin, Binta ce ta shigo hannunta ɗauke da food flask da plate. Gaban Ammi ta ajiye abinci tana ta faman ɓata rai. Dr. Adam ne ya ce, "Ki yi serving ɗin Amina, zan zo na bata a baki." Ummul Khair ce ta juya suka haɗa ido don bata san ma yana falon ba. Gira ɗaya ya ɗaga mata alamun yare. Da sauri Ummul Khair ta kawar da kanta. Wata farar jollof ɗin taliya da farin naman kaza Binta ta zuba wa Ammi a plate. Daga ganin taliyar ba wadataccen kayan miya bare mai. Gashi ta yi half done. Ummul Khair na gani ta ji amai ya taho mata dan ƙyanƙyami. Ai a guje ta tashi ta nufi hanyar fita. Dr. Adam ke zaune ya sa mata ƙafa, ai kuwa ta yi baya za ta faɗi. Ya taro ta ta faɗo kansa. Amma na ganin haka ta tashi ta shige cikin bedroom ɗinta. Aisha ko ta bi bayan Ammi. Dr. Adam da ya ga haka ba kowa daga su sai Binta kawai, sai ya sa hannayensa ya zagaye kunkumin Ummul Khair da su, bakinsa ya ɗaura a kan leɓenta ya shiga tsotse jan bakinta. Ummul Khair kuwa sai kiciniyar ɓace kanta take yi, amma ina, Dr. Adam ya fi ƙarfinta don ba riƙon wasa ya mata ba. Saukar ruwan sanyi suka ji a jikinsu wanda har ya fara ƙanƙara. A gigice Dr. Adam ya cika Ummul Khairi wanda har ta shiɗe saboda azabar sanyi. Da matuƙar ɓacin rai Dr. Adam ya ɗago kansa, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir tamkar gauta. Binta ya gani ɗauke da jug a hannunta sai huci take yi tamkar zakanya. Dr. Adam ya ce, "Ke wata irin mata ce marar sanin ya kamata?" Binta ta ce, "Ku kuka san ya kamata don rashin kunya ka danne ta a bainar jama'a, to kaɗan ma kuka gani tun da dama don cin fuska ka aikata hakan." Dr. Adam ya ce, "Ke Binta, ko ma dai mai na mata, ai matata ce ba ta wani ba, don haka ki kiyaye ni, kin fara kai ni maƙura." Binta ta ce, "Sannu mai mata, sai ka bari sai kun shiga ɗaki, in ma haɗiye ta za ka yi ka yi." Dr. Adam ya ce, "Ko ai Ai in na ga damar yin abu sai na yi shi, tunda iyalina ce. Binta ta ce, "Ai dama haka kuke malamai, ba kunya gare ku ba, muddin kuna rashin kunyar ku gabana, to fa za ka ga abin da ya fi wannan." Ummul Khairi ce take wani irin shiɗewa saboda sanyi. Tuni hankalin Dr. Adam ya koma kanta, ɗaukar ta yayi can tamkar jaririya, ya juyo ya kalli Binta ya ce, "Duk abin da ya same ta ki yi kuka da kanki." Ɓangaren ta ya nufa da ita, bedroom ya kai ta ya dire ta a kan gado, duk ya rikice ya rasa me zai mata, sai can idea ta zo mar, mayafin ya fusge a jikinta ya yi wulli da shi, amma duk da haka rawar ɗari take yi. Ta dunƙule jikinta gu ɗaya, zip ɗin rigarta Dr. Adam ya fara ja. Cikin rawar murya Ummul Khairi ta ce, "Me za ka mun?" Dr. Adam ya ce, "Kayan zan cire miki, za ki daina jin ɗari." Ummul Khairi ta ce, "A'a, ka bar shi, zan cire da kaina, dama ni tun ina ƙarama in ruwan sanyi ya taɓa ni sai na yi mura da zazzaɓi." Dr. Adam bai kula ta ba. Ya ƙarasa jan zip ɗin, ya rage daga ita sai bra da siket. Da sauri ta ja bargon ta rufe jikinta da shi, ta shige ciki ta duƙunƙune. Durowa Dr. Adam ya buɗe ya ciro rigar bacci mai kyau da kauri da taushi, bargon da Ummul Khairi take ciki ya buɗe ya shige, sai faman ɓari jikinta yake yi, ga kuma ya ɗau zafi zum. Da sauri Dr. Adam ya fita a bargon ya koma ɓangarensa. Maganin mura da zazzaɓi ya ɗauko, ya dawo ya buɗe firij ɗin Ummul Khairi ya buɗe ya ɗauko ruwa mara sanyi gora ɗaya. Cikin bargon ya koma ya ɗago ta da ƙyar. Ya manna ta da jikinsa yana jin zafin jikinta har bargonsa, a ransa kuwa tunanin hukuncin da zai wa Binta yake yi. Muryarsa na rawa ya ce, "Ki daure ki sha maganin." Cikin rawar murya Ummul Khairi ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, na fi jin sanyi." Dr. Adam ya ce, "Ki sha maganin, za ki daina jin sanyi." Ranta bai so ba ta karɓi maganin ta sha, ta koma cikin bargon ta duƙunƙune, jikinta na ta ɓari, ya jawo ta jikinsa ya yi ya rungume ta sosai a ƙirjinsa. Ya ƙara jan bargon ya rufa musu, can sai ya ji tana ajiyar zuciya alamun ta yi bacci. Ji ya yi zafin jikin nata ya sauka, sai gumi da ke tsatstsafo mata alamun ta samu lafiya. Bargon ya buɗe kaɗan kansu ya bayyana, fuskar Ummul Khairi ya ƙura wa ido, kwantaccen gashin kanta baƙi wuluk da ya sauka har gadon bayanta. Hannunsa ya sa ya rinƙa shafawa har bacci ya yi awon gaba da shi. Ummul Khairi ce ta fara farkawa, kanta ta ji ya mata nauyi, ko da ta sa hannunta a kan sai ta ji hannun Dr. Adam. Sauke hannun nasa ta yi a kanta, amma sai ya mayar da hannun kan gadon bayanta. Ummul Khairi kuwa ƙura mar ido ta yi tana saƙa abubuwa a zuciyarta. Dr. Adam ne ya juyi tare da salati, can kuma sai ya ƙara juyawa ya fuskance ta. Da sauri ta rufe idonta. Dr. Adam ya ce, "Da ma kin buɗe idonki, don jikina ya bani ba bacci kike yi ba. Kuma kar ki ga taimakon nan da na miki ki ɗauka son ki nake yi, a'a, ni ba na son ki, kawai dai na taimake ki ne a matsayin ki na wanda nauyin ki yake kaina." Ummul Khairi ta tashi ta zauna ta ce, "Na ji zancen ka, amma shi kuma shanye min baki da kake yi baya ma irin na yau a gaban matarka, shi kuma na miye? Tunda baka so na, miye ruwanka da bakina?" Dr. Adam ya ce, "Ai na faɗa miki, muddin za ku sa abin nan naku na mata sai na shanye shi. Kuma ai in na sha bakin ki ai ba laifi ba ne tunda matata ce ke. Muddin matata za ta shafa wannan abin da kuke shafawa, to fa sai na shanye shi ko a gaban waye. Kuma ko da ita Binta ce ta shafa, to fa lallai sai na shanye shi kamar yadda na shanye naki a gabanta. Saboda haka in kin san za ki shigo taro kuma ina wurin, to fa kar ki shafa, don ke za ki ji kunyar ki." Tashi ya yi ya shige bathroom ya watso ruwa ya fito, kayansa ya sa tare da shafa jikinsa da turare. Sannan ya juya ya kalli Ummul Khairi ya ce, "Ya kina jin ciwo ne dan na ce ba na son ki? In baki manta ba, ai ke ɗin ba matar malamai ba ce, matar 'ya'yan ministoci ne. Ban manta abin da mahaifinki ya min ba na hana ni aurenki saboda ni talaka ne, sai da ya ga kina ƙoƙarin rasa rayuwarki sannan ya yarda. Saboda haka na aure ki ne bisa umarnin Amina, saboda alkhairin da kika mata na haɗa ta da ɗanta, shi ya sa ni kuma na yarda na aure ki don ke ma na cika miki burinki na son aure na.
Dai ina da labarin son da kike min da kuma duk wasu text message da kike turo min, duk na san da su. Na ƙi tura miki reply ne saboda ni matata kaɗai nake so. Saboda haka tunda kin shigo za ki iya yaƙi don ki nemi soyayya ta, dan ba zan rabu da ke ba, saboda ke ɗin zaɓin Amina ce. Don haka dabara ya rage naki. Ban son mu ci gaba da zama ki ga kamar ina fifita matata a kanki, saboda ita ina son ta, don haka ke ma za ki iya neman taki soyayyar. Yana kaiwa nan ya fice a gidan baki ɗaya ya nufi masallacin gidan. Ummul Khairu kuwa hawaye ta ji ya zubo mata saboda maganganun Dr. Adam ba su mata daɗi ba. Ba wannan irin kalaman take so ta ji a bakinsa ba, kalaman yana son ta kawai take so ta ji yana furta mata. Tana kuka tana cewa, "Zuciyata, baki yi min adalci ba na son wanda baya son ki. Ina zan kai son bawan Allah nan? Ina son ka mijina, yanzu ne ma nake jin ƙara son ka yana hura duk wani jikina, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari ka so ni kamar yadda ka ce. Insha Allah sai ka so ni tamkar yadda nake son ka ko ma fiye da yadda nake son ka." Wanka Ummul Khair ta yi, ta ɗauro alwalar azahar ta fito. Jallabiya baƙa ƙirar Pakistan ta sa ta yi sallar azahar. Ko da ta idar da sallar, foda kawai ta shafa, har za ta sa jan baki sai ta fasa saboda maganar Dr. Adam da ta tuno. Gashi ita mutum ce mai son kwalliya, don haka sai ta ɗau lip gloss ta shafa. Tana son ta shiga ɓangaren Ammi, amma tana jin kunya saboda abin da ya faru ɗazu. Don haka sai ta koma falon da ta zauna, ta kunna TV ta fara kallo a MBC 4. Shi kuwa Dr. Adam bayan ya dawo daga masallaci, ɓangaren Ammi ya wuce, ya tarar da Ammi ta shirya masa abinci mai rai da lafiya, sai tashin ƙamshi falon ke yi. Dr. Adam ya ce, "Yauwa Amina, kamar kin san yunwa nake ji." Amma ta ce, "To mara ta ido, ba dan kai na yi ba, maza ka je ka taho min da 'yar albarka ta ci abinci." Dr. Adam ya ce, "To ni fa ba ɗan albarka ba ne?" ya faɗa cikin shagwaɓa. Ammi ta ce, "Ai dukkan ku yaran albarka ne, maza je ka taho min da ita ta ci abinci, dan na san yunwa ya dame ta." Dr. Adam ya ce, "To Ammi, ba na minti 2." Ummul Khair ta yi nisa a kallonta, ta ji kamar ana kallonta. Tana ɗago kai ta ga Dr. Adam ya ƙura mata ido. Fari ta yi da idonta ta ce, "Ya da kallo?" Dr. Adam ya ce, "Ki zo in ji Amminki yanzu, tana jiran ki." Remote Ummul Khair ta ɗauka ta kashe TV, ta zo ta gefen shi za ta raɓa ta wuce, wuf ya damƙe ta. Ummul Khair ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya haɗe bakin su. Bai ƙyale ta ba sai da ya sosa man bakin tas, sannan ya caka ta ya juya. To masu sauraro, za mu tsaya a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Za mu ji yadda za ta ƙare tsakaninsu. Kar dai ku manta, don Allah a kullum dai ina sake tuna muku, duk wanda bai danna mana subscribe ba to ya daure ya danna mana. Sannan kar ku manta da danna ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar na ɗaura. Kar ku manta da yin comment, domin comment ɗinku shi ke ba mu ƙarfin gwiwa, a kuma dangwala mana like. Na gode, daga taku Mummy Minal, ina muku fatan alkhairi.